To akwai wani sharhi nake so na yi akan wasu maganganu da suka faru. Na ji Jafar Jafar, ɗan jaridan nan haziki, da shi da lauya Barista Bulama Bukarti da gogaggen ɗan jaridan nan Malam Nasiru Salisu Zango, sun da ɗaya lauyan jarumi shi ma jajirtacce Abba Hikima, suna tattaunawa akan wani issue da ya faru a jihar Kano. Akwai wasu yara da suke wasan barkwanci, sun yi wata magana da ta shafi gwamna. Ban sani ba gwamnati ce ta kai su ƙara, gwamnan ne da kankin kansa a matsayinsa na gwamna ya kai ƙararsu, ko ko wata hukuma ce, ko ko wasu mutane ne masu kishin ko kuma kare muhibbar gwamna suka shigar da wannan ƙara. Wannan ban bibiya ba, harkar kotu ce, ni ba lauya ba ne, ba alƙali ba ne, bani da masaniya a kai. Amma abin da na ci karo da shi a social media, su Nasiru Zango da na ga suna tattaunawa, to a kansa ne watakila zan iya cewa wani abu. Nasiru Zango ya wata magana, yana cewa da Jafar Jafar yake cewa yana so ya nuna cewar yaran nan abin da suka yi ko ko hukuncin da aka yi musu kamar ba haka ya yi tsauri a fahimtar shi Jafar Jafar, abin da yake kallo kenan. Shi kuma Nasiru Zango yake jan hankalinsa da cewar ko fada yaran nan abin da suka faɗa gaskiya ne, to fa kamar misalin ka ga mutumin da yana da ido ɗaya ne, ka ce kai mai ido ɗaya, ya ce abin da ka faɗa gaskiya ne amma ka ci zarafinsa. Haka Nasiru Zango ya faɗa. Kuma maganar Zango haka take, cike take da ilimi da hankali. Kamar ka ga mutum ne gurgu, ka ce kai gurgu, bai kamata ba, kai kanka a addinance ka san ka ci fuskarsa. Maganar Zango haka take. To amma Malam Nasiru Salisu Zango, ni kuma abin da na kalla sai na mai wani kallo daban da abin da ka fahimta. Akwai bambanci in zo in kalli mutumin da ya rasa hannu ko ya rasa kunne ko ya rasa ƙafa, in kira shi da wannan siffar tasa ta tawaya, da ko mutumin da ya zo ya aikata abin da ransa yake so saboda biyan buƙatar zuciyarsa. Kamar misali mutum ya zo ya tadda kayan wani da ba nasa bai sata, ina ga ba cin zarafi ba ne ba dan na kira shi ɓarawo. Saboda me? Siffa ce da shi ya ɗauke ta ya ɗora kansa, ba kamar rashin ido ba ne, siffa ce wanda Allah ne ya ɗora masa. Kamar in zo in kalli mutumin da ya taru wanda ya fi ƙarfi haka kawai ya zalunce shi, in ce azzalimi, walau a shari'ar musulunci, ban san a shari'ar zamani ba, ba na jin a shari'ar musulunci za a ce maka me yasa ka ci zarafinsa bayan a gaban ka yi zaluncin. Siffa ce wanda shi ya siffanta da abarsa. Ka fuskance ni ai? To ni a haka na kalli maganar Nasiru Zango, shi yanda ya fahimce ta daban, ni kuma na ke ganin kamar akwai bambanci a iya fahimta ta. Malam Amiru, da fatan ka gane me nake nufi. To ta wannan fuskar kenan. Sannan ta biyu, su abin da yaran suka yi ake ta magana a kansa a gurguje, ana maganar sun faɗa wa gwamna wata magana wadda yake sun masa ba daidai ba. To ni in ni ne iyayen yaran ko kuma ina da hakki a kansu, tun farko zan ɗaukaka ƙara. Ana yanke hukunci, ni in ni ne zan ɗaukaka ƙara. Me yasa zan ɗaukaka ƙara? Saboda hukunci ne da idan an zartar da shi, jikokinka ma wataran za a gaya musu kakanka an taɓa zane shi a kotu. Ba wai adadin bulala ko ciwon ta ake kallo ba. Saboda haka zan ɗaukaka ƙara. Kuma tunda Allah ya sa yaran nan musulmai ne, shi wanda ake zargin sun ciwa zarafi musulmi ne, zan ɗaukaka ƙara mu kai mu mai da kes ɗin kotun musulunci. A nan za a yi ta ta ƙare, saboda duk wani kundi da ya hana a yi wani ƙazafi bayan Alƙur'ani ne. Aya ce sukutum da guda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda wala taqbalu minhum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Shi Allah ba bulala 20 ya ce ai ba. Idan ta tabbata yaran nan sun yi wa Ganduje ƙazafi, su kansu waɗanda suka shigar da ƙara ko shi kansa mai girma gwamna Ganduje, ina ba shi shawara. Idan ta tabbata yaran nan ƙazafi suka yi masa, ba hukuncin su bulala 20 ba ne ba. In suka tafi kotun musulunci, su kansu ɓangaren Gandujan za su iya tafiya kotun musulunci su ce da kotun ba su yadda da hukuncin ba. Domin mai hukuncin ƙazafi bulala 80 ne. Idan an je kotun musulunci, Annabi ya faɗi yadda za a yi. Da Alƙur'ani ya ce a bulala 80, Annabi ya faɗi ya za a yi. Sai ya ce albayyinatu alal mudda'i. Su yaran nan a maganar da ake zargin su ita ce ƙazafin, tunda na ji wani ba'ari na cikin zancen nasu.
Ban sani ba cikakke ne ko duka ne ko ba duka ba ne, Allahu alamu. Amma dai a ciki sun faɗa da wani yare da suke amfani da shi, shi ba Larabci ba, shi ba Hausa ba dai, Ingausa dai haka. A ciki sun ce mijin gwaggo. Sai su ɗaukaka ƙara, shin ƙazafi suka yi masa? Gaske ne wannan siffar da suka kira shi da ita mijin gwaggon ne ko ba mijinta ba ne?
Malam Ali, wannan li'irabin ba za a bari sai wani makon ba kuwa?
Tsaya ka ji. Baban tsaya ka ji, baban Balaraba gaske ne baban Balaraba ne ko baban Balaraba ba ne? A'a, talakawan Kano suna zarginsa ko suna zargin gwamnatinsa. Shin su kawo wa kotu hujja me yasa suka ce talakawan Kano suna zargin Gwamna Ganduje? Sai su shiga kwari layin 'yan tebura, watakila za su iya samo hujjojin da za su gabatar wa kotu cewa akwai wasu daga cikin talakawan Kano da suke zargin rashin iya aiki. Misali nake gaya maka. Sannan kuma sai maganar da suka ce ana ko ala buɗan filaye ko wani menene. To idan suka kawo hujjoji, shi kuma ɓangaren Gwamna Ganduje sai su ɗau Alƙur'ani su rantse da Allah su ce duk waɗannan abubuwan kama daga sai da filaye a Kano, ka gane? Sai da fili a Kano, su rantse su ce Gwamna Ganduje bai taɓa sai da fili a Kano ba. Idan ɓangaren gwamna suka rantse da Alƙur'ani cewar gwamna bai taɓa sai da fili a Kano ba, to waɗannan yara ba hukuncin su bulala 20 ba a shari'ar musulunci, hukuncin su bulala 80. Kaga shi ma Gandujen ba a yi masa adalci ba. Abin da ni in ni ne iyayen yaran zan ɗaukaka ƙara, kuma mu tafi kotu mu kawo shaidu, su kuma wanda suka kai ƙara su rantse da Alƙur'ani ƙadimi. Idan suka rantse da Alƙur'ani ƙadimi, littafin Allah, Gwamna Ganduje bai taɓa sai da fili a Kano ba, to waɗannan yara su kuma suka gaza kawo shaidu da suka gamsar da kotu, to sai a musu bulala ba kuma 20 bace ba, 80 ce. Me yasa? Saboda kar su kuma. Dama shi punishment is meant to avoid the occurrence of the offenses. Shi hukunci ba ana yi ne don a tozarta wani ba, ana yi ne domin kar a maimaita laifi. Shi yasa nake jinjina ga waɗanda su kan suka shigar da ƙarar da masu yanke hukuncin, su ma ina jinjina musu, ina gode musu. Kuma in Allah ya kawo mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, irin waɗannan kisa-kisan, musamman Amnesty International, na ji ta yi wata magana, ina kiran Amnesty International ta ci gaba da gwagwarmaya. Idan ta gaza ko kuma abin ya ci tura, ta aje wannan kes ɗin kwantai. Ran da Allah ya kawo mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, irin waɗannan kisa-kisan suna da yawa. Mai girma gwamna, in Allah ya sa ya ci zaɓe, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya sa a rantsar da shi, za a bibi irin waɗannan kyasa-kyasan bijahil Mustapha, za a yi wa kowane ɓangare adalci.